Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa, inda wannan malamin ya fito wato social media, inda yake cewa yake kuma faɗa wa mutane gaskiya akan yadda aka wulaƙanta wani malami, inda ya zane wani ɗalibinsa, inda har ta kai ta kawo shi ma malamin aka fito wato gwamnati ta sa aka zane shi da bulala. To hakan na nuna ƙasƙanci wa wato addini ne, inda hakan bai dace ba, domin karatu dole sai da ladabtarwa. Yara kuwa ba za su yi wato rashin ji a kansu a bar su ba. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Ba kwanan nan ko ga an wulaƙanta wani malamin Qur'ani ba, ina ga ko a jihar Borno ne. Wai malamin ya ma wani yaron almajiri dukan tsiya, da ya mai duka sai aka je aka ɗauko yaron ana sawa a social media. Da aka samo malamin aka tuɓe malamin riga, daga shi sai wando, aka yi ta dukan malamin, aka je aka kulle shi, aka mai wulakanci. Shi kuma yaron aka biya mai makarantar boko ya tafi karatu. Bai kamata ba. Yanzu don Allah malamin nan da aka yi wa haka, kila yaran da ke ƙarƙashinsa sun kai 500. Gwamnati ba taɓa ba shi ko naira ba, yana ba yaran nan Ƙur'ani, yana karantar da su allo, yana ba su tarbiyya, yana nuna musu addini. Yau ne ya zo duka sai ya kuskure, dukan ya wuce iyaka. Yanzu saboda kuskurensa ɗaya a riƙa cin mutuncinsa. Dama addinin ake so a ci mutunci, yanzu an samu dama. Yanzu wannan malamin duk ya fi kusan yaron nan, yana faɗa da shi ne don ya gyaru. Kuma ai ba shi kaɗai ba ne a tsangayar. Me yasa bai bugi sauran yaran haka ba sai wannan ɗayan? Kuma me yaron yayi? Idan kana da yaro almajiri, ɗalibinka ne a makarantarka, sai aka ce maka yayi sata, ji za ka yi kamar ka mutu, abin zai dame ka. Ƙarshe kana iya yin duka ka wuce iyaka saboda ɓacin rai da soyayyar da kake masa, ba ka son ya lalace. Wai ba za a taimake ka ba, wai sai a ɗauko malamin a yi masa wulakanci. Wallahi nan gaba za mu haɗa team na lauyoyin gaske masu tsoron Allah, mu tunkari duk wani shaidani da ya ce zai sake cin mutuncin malamin allo. Wallahi dan malam, mu babu goyon bayan bara, kun ba mai yadda da bara ba, amma malaman allon nan iyayenmu ne, a hannunsu muka samu Alƙur'ani, kuma suna wa Alƙur'ani hidima, ba su neman komi a wurin kowa sai Allah. Da haka a zo kai wai dan malamin allo ya wa yaro bulala ko ya ɗauki mataki akan almajirinsa, ku zo ku ce ku ne 'yan human right. Mu ma za mu tsaya mu ci ubanku, mu muku yaren da kuke ji, tun da 'yan iskan gari kuke. An lura, yaren da suke ji na maguzanci shi za ku yi masu. Wannan rashin mutunci na ce malamin Ƙur'ani an tuɓe masa riga ana zabga masa bulala. Ka ji iskancin banza kai. Wai wannan ana yi ne da suna haƙƙin ɗan adam. Shi ba ɗan adam ɗin ba ne? Nawa kuke bashi? Wai shi addini sai an ci mutuncinsa? Kun san me ake ce malami? Gwanin Ƙur'ani, malamin Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani shi za ku tuɓe wa riga kuna dukansa, in banda kun zama mutanen banza. Malamin Ƙur'ani, gwani wanda ya karanta Ƙur'ani ya haddace shi, wanda Annabi ya ce ku girmama mutane guda biyu, daga ciki akwai mahaddacin Ƙur'ani. Amma kun tuɓe mai riga, waya muku laifi, ya doki yaro. Kai, ku kiyaye mu, kifi na ganin ka mai jar koma. Kuma ba za mu sa ido ba a riƙa yin wannan abu, ba daidai ba ne. Amma ba mu goyon bayan bara. Duk wanda ya haifi ɗaya kai shi makaranta ya ba shi abinci. Mu ba mu goyon bayan bara, kuma ba za mu goyi bayan bara ba, dan ba bara a musulunci. Amma kuma ba za mu yadda a ci mutuncin malaman tsangaya ba. Allah ya gyara zuciyarmu.
Da fatan dai kun ji duk irin zantuka da kuma batutuwa da malam yake yi. To fatan mu sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah kuma wato ya ganar da mu gaskiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da